Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Jama'a masu kallon tashar Unity TV, Assalamu alaikum. Barkanmu da wannan lokaci da muke kawo muku labaran duniya. Da farko ga muhimman kanunsu. A cikin labaran namu za ku ji cewa gwamnatin tarayya ta dakatar da shirin cire tallafin nan na man fetur. Sannan za ku ji an kashe mutum 4, an sace mutum 24 a harin da aka kai garin Chibok. Har wa yau za ku ji an kashe wani basarake, an ƙona 'yan tawagarsa da ransu. Idan muka tsallaka ƙetare kuma za ku ji wani ɗalibi ya kashe kansa bayan buɗe wuta a wata jami'a a ƙasar Jamus. A ɓangaren labarun wasanni kuma, nasarar Kamaru akan Comoros ya bar baya da ƙura, inda wasu 'yan kallo suka rasa rayukansu. Kanin labaran namu kenan. Domin jin cikakkun su daki-daki, sunana Hadiza Ahmad Hassan. Gwamnatin tarayya ta sanar da janye shirinta na cire tallafin man fetur, matakin da a baya aka zaci za ta zartar da shi nan da 'yan watanni. Ministan kuɗi Hajiya Zainab Ahmed ce ta bayyana hakan a lokacin da ta bayyana a gaban 'yan majalisar dokokin tarayya a ranar Litinin, inda ta ce gwamnati ta sake nazari ne akan matakin da ta shirya ɗauka bayan amincewa da kasafin kuɗin shekarar 2022. Zainab, wadda ta ce an yi kuskure wajen zaɓen lokacin zartar da matakin janye tallafin man kwata-kwata, ta ƙara da cewar bayan tattaunawa da masu ruwa da tsaki, gwamnati ta yanke shawarar ba za ta aiwatar da matakin ba, la'akari da hasashen cewa 'yan Najeriya na fama da matsalar hauhawar farashin kayayyaki, kuma cire tallafin zai ƙara dagula lamarin tare da ƙara jefa jama'a cikin ƙarin kunci. Tun cikin watan Nuwamban da ya gabata, ministan kuɗi Zainab Ahmed ta bayyana shirin cire tallafin man fetur, wanda ta ce za a maye gurbinsa da bayar da tallafin sufuri na ₦5,000 ga masu ƙaramin ƙarfi aƙalla miliyan 40 domin rage musu raɗaɗin tasirin da matakin zai haifar. Gwamnan jihar Borno Farfesa Babagana Umara Zulum ya ziyarci garin Chibok ranar Litinin bayan wani harin da aka kai kan wasu al'ummomi uku na ƙaramar hukumar. Yayin ziyarar, Gwamna Zulum ya gana da iyalan mata 22 da maza biyu da mayaƙan Boko Haram na ISWAP suka sace a Kauta Kare, Korohuma da kuma Femi yayin harin da suka kai. Mayakan sun kai wannan harin ne a Kauta Kare ranar 21 ga watan Janairun shekarar 2022, inda kuma suka kai wani harin ranar 14 ga watan na Janairu bayan na harin ranar 30 ga watan Disamba bara da suka kai kan al'ummar Korohuma. Gwamnan ya kuma ce gwamnatin jihar ta ji zafin al'amarin da ya auku, kuma ya yi alkawarin hakan ba zai sake aukuwa ba. Gwamna Zulum ya lura cewa ƙananan hukumomin biyu, Askira da Chibok da kuma Dambuwa ne suka fi shan wahalar jerin hare-haren da ƙungiyoyin Boko Haram da ISWAP ke kaiwa yankin. Ya kuma ce gwamnatinsa ba za ta gaza ba wajen baiwa jami'an tsaro taimako da suke buƙata domin kawo ƙarshen wannan al'amari. Yayin da yake nasa jawabin, shugaban ƙaramar hukumar ta Chibok Umar Ibrahim ya ce baya ga mutum 24 da aka sace da mutum 4 da suka rasa rayukansu, maharan sun ƙona gine-gine guda 110 waɗanda suka hada da gidaje 73 da shaguna 33 da kuma coci-coci guda 4. Akwai kuma motocin hawa guda 8 da kekuna guda 3 da mayaƙan suka ƙona. Gwamnan na Borno ya umarci ƙaramar hukumar ta tattara bayanan ainihin ɓarnar da aka yi wa al'ummomi uku, sannan su miƙa masa cikakken rahoto. Wasu da ba a san ko su waye ba sun kashe wani basarake suka kuma ƙona mutum uku a cikin 'yan tawagarsa da ransu a yankin Alagodo da ke ƙaramar hukumar Ewekoro ta jihar Ogun. Wata majiya ta ce wasu 'yan daba ne suka tare Oba Ayinde Odetola tare da abokansa suna dawowa daga rangadi suka kashe shi, sannan suka ƙona abokan nasa da ransu bayan barkewar rikicin sarautar Alagodo da ke ƙasar Eba. Majiyar ta ce tun bayan kisan da aka yi wa basaraken da abokan Nasa da misalin ƙarfe 11 na ranar Litinin, wasu mazauna yankin suka fara ƙaura daga garin. Rikicin ya kunno kai ne bayan takaddama akan wanda za a ba wa sarautar yankin a tsakanin 'yan kabilar Ake da kuma kabilar Owu da ke zaune a yankin na ƙasar Eba. A ranar Litinin da daddare ne dai kakakin rundunar 'yan sanda na jihar Ogun, Abimbola Oyeyemi, ya tabbatar da faruwar lamarin, inda ya kara da cewa maharan sun kona motar basaraken bayan sun kashe shi. A cewarsa, duk da cewa babu wanda aka kama a kan zargin, kwamishinan 'yan sandan jihar ya umarci sashen 'yan sanda masu binciken laifukan kisa da ya gudanar da bincike akan al'amarin. Asusun tallafawa ƙananan yara na Majalisar Ɗinkin Duniya wato UNICEF ya ce akwai yara kimanin miliyan 10.5 da ba sa zuwa makaranta a Najeriya, alƙaluman da suka fi na kowane ƙasa yawa a faɗin duniya. Jami'in hukumar a Najeriya Peter Hawkins ya bayyana hakan a cikin wata sanarwa da ya fitar domin bikin ranar ilimi ta duniya ta bana. Sai dai ya jinjina wa gwamnatin Najeriya kan alkawarin da ta yi na ƙara kasafin kuɗinta akan harkar ilimi da kaso 50% a shekaru 2 masu zuwa da kuma kaso 100 nan da shekarar 2025. Ya lura cewa akwai miliyoyin ƙananan yara a Najeriya da ko taka aji ba su taɓa yi ba, ƙari akan mummunar illar da annobar cutar COVID-19 ta yi wa harkar ilimi a ƙasar. Asusun ya kuma ce duk da cewa ƙalubalen na shafar kusan kowane sashi na yara a Najeriya, amma waɗanda suka fi fuskantar ƙalubalen sun haɗa da mata da masu buƙata ta musamman da 'ya'yan masu ƙaramin ƙarfi da kuma 'yan gudun hijira. Gwamnatin jihar Kano ta soke lasisin gudanar da aikin dukkanin makarantu masu zaman kansu a jihar. Matakin ya zo ne a daidai lokacin da dubun dubatar jama'a ke ci gaba da nuna ɓacin rai kan kisan da Abdulmalik Tanko, mai makarantar Noble Kids Academy da ke ƙaramar hukumar Nasarawa ta jihar Kano, ya yi wa yarinya 'yar shekara 5 mai suna Hanifa Abubakar. Yarinyar da ta rasu ɗaliba ce a makarantar ta Noble Kids, wanda a nan ne malamin nata ya binne gawarta bayan shafe kusan watanni 2 yana garkuwa da ita. Kwamishinan yaɗa labaran jihar ta Kano, Sunusi Sa'id Kiru, ne ya sanar da ɗaukar matakin yayin ganawa da manema labarai a ranar Litinin, inda ya ce za a sake duba takardun lasisin makarantun da aka soke tare da sabunta su bayan tantancewa. Kwamishinan ya ƙara da cewar an kafa kwamitin da ya ƙunshi ma'aikatan shari'a da hukumar tsaron farin kaya ta DSS da ta Civil Defense da sauran jami'an tsaro da za su duba batun sabunta lasisin ayyukan makarantu masu zaman kansu a jihar Kano. Daga wannan labarai na soke lasisin makarantu masu zaman kansu a jihar Kano sai kuma labarin ƙetare. Wani ɗan bindiga daɗi ya kashe kansa bayan jikkata ɗalibai huɗu da harsashi lokacin da ya buɗe wuta yayin da suke ɗaukar darasi a jami'ar Heidelberg da ke kudu maso yammacin ƙasar Jamus. Kamfanin dillancin labaran Jamus DPA ya rawaito mutuwar ɗaya daga cikin ɗaliban da suka jikkata sakamakon mummunan raunin harbin bindiga. Sai dai 'yan sanda ba su tabbatar da labarin mutuwar ɗalibar ba a hukumance. Binciken 'yan sandan na cewa harin ba shi da alaƙa da wata manufar siyasa ko addini, sai dai 'yan sandan sun umarci mazauna kusa da jami'ar da su bi a hankali har sai an kammala bincike. Jami'ar Heidelberg yana kudu da birnin Frankfurt kuma yana da yawan mutane kusan 160,000. Jami'ar tana ɗaya daga cikin sanannun manyan makarantu a ƙasar Jamus. Sai kuma labarin wasanni. Mutane da yawa sun rasa rayukansu bayan an kammala wasa tsakanin Kamaru da Comoros a ranar Litinin da yamma. Kamaru ta yi nasarar doke Comoros da ci 2-1. A ƙarshen wasa tsakanin Kamaru da Comoros, mutum takwas daga cikin 'yan kallo sun rasa rayukansu, inda wasu da dama suka jikkata a sanadiyar cunkoso da aka samu wajen fitowa daga filin wasan. Waɗanda suka raunana an kai su asibitin Misasi da ya fi kusa da filin wasan na Olambe. Naseri Paul Biya, wanda shine gwamnan yankin tsakiyar Kamaru, ya ce akwai yiwuwar a samu ƙarin mutane da abin ya shafa, a cewar kamfanin labarai na AP. Wani rahoton kuma na cewa akwai yara da dama da suka suma. Filin wasan na iya ɗaukar mutum 60,000, amma saboda matakan da ake ɗauka saboda annobar corona ba a yadda an haura kashi 80% na wannan adadin ba. Jami'ai sun ce mutum 50,000 ne suka yi ƙoƙarin shiga filin wasan domin kallo. Hukumar ƙwallon ƙafan ƙasashen Wato CAF a wata sanarwa ta ce tana bincike kan lamarin domin samun ƙarin bayanai kan ainihin abin da ya faru. Mai masaukin baƙi wato ƙasar Kamaru ta samu nasarar kaiwa zagayen dab da na kusa da na ƙarshe bayan da ta yi nasara akan Comoros da ci 2-1 a wasan zagaye na biyu da suka fafata ranar Litinin ɗin. Kamaru ta ci ƙwallayen ta hannun Karl Toko Ekambi da kuma Vincent Aboubakar, yayin da Comoros ta ƙarasa gumurzun da 'yan wasa 10 a cikin fili bayan da aka baiwa Najim Abdu jan kati. To da wannan rahoto na wasanni kuma muka kawo ƙarshen labaran na yau. Amma kada ku manta za ku iya ci gaba da bibiyar ƙayatattun shirye-shiryenmu a shafukanmu na sada zumunta da suka haɗa da Facebook, Twitter, Instagram, YouTube da ma sauransu duk at Unity TV. A madadin kowa da kowa musamman Bashir Musa da ya tace labaran, sai injiniyan da ya sada ni da ku Awal GSM, ni Hadiza Ahmad Hassan da na karanto nake fatan za ku ci gaba da jin daɗin ku da tashar haɗin kan al'umma Unity TV, murya cikin nazari. Issalam.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.